Alhamdulillah, en ngetti Allah. Leydi maaji. Masha Allah.
Ina za mu tashi? Ina za mu tashi?
26.
22. Shafi 27 kuma da? Shafi 27.
Da bakwai ne?
Eh.
Da bakwai, izai Quraish.
Za a iya farawa.
Lissahabati.
Za a iya farawa.
Ta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya sake nuna mana wannan rana da wannan lokaci mai albarka. Lokaci da muke haɗuwa a wannan cibiya ta Modibbo Muƙaddam Umar, Allah ƙara masa yadda. A kuma cikin wannan zaure na maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu anhu. Muna miƙa godiya da sauran bayin Allah, jagorori da sauran waɗanda muke haɗuwa a zaururrukan nan a cikin wayannan kwanaki da aka ayyana ake yin karatu a wayannan zaururruka. Muna ƙara godiya ga bayin Allah gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin.
Allah sakawa jagororinmu malamai masu karantar da mu,
Amin.
waɗanda suka jagorance mu akan ayyuka na gari, suka nuna mana hanyoyi na tsira daga nan duniya har lahira, shine bin ainihin shari'ar addinin Musulunci da kuma neman fahimtan ita addini. Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Jagororinmu daga shi imam zuwa halifa waɗanda kullum muna zama da su a wannan zaure da sauran bayin Allah. Allah ya saka kowa da alheri.
Amin.
Ya kuma ba mu dacewa cikin abin da za mu faɗa.
Amin.
Shi jagora mai gudanar da karatu yau ma ya ɗora mini wannan nauyi saboda wasu uzurori waɗanda dama abin da suke a kansa kullum kenan, shine kuma jagoranci. Yau kana a wannan ɓangare, gobe kana a wannan ɓangare. Duka kuma hidimomi ne na addini da hidimomin rayuwar musulmi. Allah ya ƙara lafiya. Za mu tashi a wannan shafi na 27, darasi na 22, haka ne ko?
Na'am. 22.
Ba mu yi na 21 ba rana ta yau? Na? Wato, iya maji Quraishin ne na 21 muka yi kenan.
20 kenan ake yi.
To, shi kenan.
20 ake yi, za a tashi 21 kenan ko?
21 za ta tashi.
Yake 21.
Na'am.
Lalle ba mu yi shi ba.
Na'am.
Yau ne za mu yi shi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
Shafi na 26, darasi na 21. Iza'i Quraishin lirrasuli sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A wannan darasi shi kuma yana karantar da mu ainihin cutarwa da wahalarwa da Qurayshawa suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine darasin zai karantar da mu.
Na'am.
Na farko, aka zar Quraishun tuzir rasula.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yake na manta. Eh, afwan. Imam, bismillah. Izai Quraishin lirrasuli sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إزاء قريش للرسول صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Darasi zai karantar da mu wahalar wanda Qurayshawa suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. أخذت قريش تؤذي الرسول صلى الله عليه وسلم.
Qurayshawa sun kasance kullum suna cikin cutar da ko kuma cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam mafi yawansu.
نعم. وتستهزئ به.
Suna masa izgili a cikin harakokin yada addini da yake yi, suna masa izgili.
نعم. خصوصا إذا ذهب إلى الصلاة.
Musamman ma idan ya zo tafiya zuwa ga sallah, sai su ci gaba da ainihin masa wasu abubuwa masu cutarwa, masu walakantarwa.
نعم. بعد أن رأت استمراره في الدعوة.
Bayan sun yi daga ainihin wato karo na farko da suka kai kara wajen babbansa Abu Ɗalib.
نعم.
Karan bai cimma buri ba, haka kuma karo na biyu har na uku. To shi kenan sai suka kama ainihin ci gaba da cutar da shi, tunda sun ga abin da suke nema ya barin bai bari ba, ya zarce a cikin ainihin gudanar da wannan da'awa, kira zuwa ga kaɗaita Allah da bauta masa.
نعم. نعم. ودفاع أمه عنه.
Kuma sun ga babban nasa shi ma yana a kan bakansa na ainihin yi masa kariya da ainihin ƙarfafa masa gwiwa akan wannan da'awa da yake yi.
نعم. وكان صلى الله عليه وسلم يقابلهم بالحلم والصبر واللطف والعفو.
Na. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk abin da suka yi masa, yuqabiluhum bil hilmi.
نعم.
Sai ya tare su ko ya tinkare su ko ya karɓe su bil hilmi, da haƙuri.
نعم.
Ba zai saka musu irin abin da suka yi masa ba.
نعم.
Sai ya tinkare su da haƙuri na hilmu, wasabri, da kuma haƙuri na saburu.
نعم.
Hilmu da sabru duka haƙuri ne, kuma sifofi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba da aron waɗannan sifofi nasa ga ainihin manya-manyan bayinsa, musamman annabawansa, musamman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Yana ba su aron waɗannan sifofi. Akwai sifofin da Allah yake ba da aronsu, akwai kuma sifofin da Allah baya ba da aronsu. To, saburu da hilmu duka sifofi ne kuma sunaye ne na Allah, Alhalimu As-Saburu. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sifantu da wannan sifa na shi Saburu ne kuma shi halimu ne, don haka baya rama su. Walluɗufi, da kuma ainihin tausasawa, tausasawa babu tsanantawa, su ma luɗufu suna ne na Ubangiji na Alladifu.
نعم.
Wal afwi, da yafiya, shi ma suna ne na Ubangiji na Al'afu. To duka manzo sallallahu alaihi wasallama yana amfani da wayannan sifofi, shi mai hilmu ne, mai sabru ne, mai luɗufu ne, mai afu ne. Na'am.
نعم. وكان أشدهم إيذاء للرسول صلى الله عليه وسلم أبو جهل وأبو لهب.
Na'am. Wa kana ashaddahum iza'an lirrasuli, daga cikin waɗanda suka fi tsananin cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam, mafiya tsananin cutarwa su ne Abu Jahalin, farkonsu kenan Abu Jahal, wa Abu Lahabin, da kuma Abu Lahab.
نعم. وعقبة ابن أبي معيط.
Da kuma Uqbatu ɗan Abe Mu'ayt.
والوليد بن المغيرة.
Da kuma Walidu ɗan Mugira.
نعم.
Waɗannan su ne mafiya tsananin cutar da manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Na'am.
وقد انتقم الله من جميع المستهزئين بعد الهجرة.
Na'am. Haƙiƙa in taqama Allahu min jami'il mustahzi'ina. Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabta dukkan waɗannan da suke yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama izgilin nan, duka Allah ya kama su, ya azabta su ba da hijirati, a bayan hijira.
نعم. ومنهم من قتل.
Daga cikinsu akwai wanda aka kashe.
نعم. ومنهم من أهلكته الأمراض.
Daga cikinsu akwai waɗanda cututtuka suka zamo sanadin halakansa, daga cikin waɗannan da suka fi tsananta yi wa manzo sallama izgili da yaudara da wahalarwa.
نعم.
Tunda an ce daga cikinsu, an ware mafiya tsananin wahalarwan, amma kenan suna da yawa.
نعم.
Daga cikin yawansu akwai ma waɗanda har yanzu suka ƙulla ainihin wani shawari ko kuma wani tanadi shi ma wanda ya danganci wahal da manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma matsa masa. Su ne wayansu mutane guda biyar wanda ainihin Walid ibn Mughira yana daga cikinsu.
نعم.
Su ne mutane guda biyar waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa inna kafainakal mustahzi'in.
نعم.
Lalle mu ɗin nan za mu tsare ka, za mu isar maka da waɗannan masu maka izgili sai ka ga bayansu.
نعم.
Haka kuma daga cikin manya-manyan magabatan malamai, wani ma ya kawo ainihin wato sunayensu da kuma irin azaban da Allah ya yi musu, abin da ya zamo sanadin halakansu.
نعم.
Daga cikinsu wani babban bawan Allah malami yake cewa a fudiyar kamsatu sahifati kamsatun kai kamsatun kulluhum usibu bida'in warrada min junudihil adwa'u.
نعم.
Fadahal aswadanna muttalibin ayyu aman mayyitun bihil ahya'u.
نعم.
Wadahal aswadanna abda yangusin an saqahu ƙasar radat tisqa'u.
نعم.
Wa asaba alwalidu kachatu sahamin An saqahu ka'sar rada istisqa'u.
Na'am.
Wa alal harisi al-quyuhu wa qad sala biha ra'suhu wa sa'a al-wi'a'u.
Na'am.
Biyar sun shika ne ko su biyar ne dai? In ma ba su cika ba dai su biyar ne.
Masha Allah.
To waɗannan daga cikinsu akwai ainihin wato wanda kamar na farkon kenan, fadahal Aswad ibn Abda Yagusin, fadahal Aswad ibn Muttalib ayyu aman mayyitin bihil ahya'u. Shi Abda Yagusin ɗin nan,
Na'am.
shi an azabta shi da ainihin makanta, an azabta shi da makanta, wanda wannan makanta ya yi tsanani, ba wai kawai rashin ganin idanun ba ne ma kawai, a'a, wahalar ta zarce ga ainihin jikinsa da dukkanin hayyacinsa, har ya zamana ma wato mutuwa an fi ma'ana an fi zaɓin mutuwa akan wannan makanta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana mutuwa ya fi sauƙi akan wannan makanta saboda tsananin abin da ke a cikin wannan makanta.
26.
Akwai kuma wanda shi kuma ana cikin yaƙi ko kuma cikin tafiye-tafiye, saboda girman kai, ƙaya ta ɗan soki ainihin wato rigansa. Ka san masu tafiya a daji ba irin abin da tufafi ba zai ɗauka ba ko? Ƙaya sai ta soki ainihin gefen rigansa. To maimakon ya sunkuya ya shirye wannan ƙayar don kar ta wahal da shi, to sai ya ga kawai a ƙayan nan ai bai kai komi ba, ba sai ya sunkuya ba. Kawai sai ya ƙyale shi, daga dai ƙayan nan bata shiru ba, sai ya sa ainihin wato takobin da ke hannunsa ya bugi ƙayan, ma'ana kamar zai ɗan gusar da shi kenan, yawa ya kaɗe shi ya faɗi. To sai ya zamto ya bugi ƙayar, sai ta ɗan taɓa shi, ɗan soke shi. Dan soke shi kuma daga nan inda ta sokan sai ya kumbura.
Na'am.
Ya kumbura, shikenan jiki gaba ɗaya ya kumbura, ya zama wannan shine sanadin mutuwansa kenan.
Na'am.
To duka dai kowanne cikin biyar ɗin nan akwai irin ainihin bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi, ya zamana a ta wannan sanadin bala'in ne Allah ya karɓi rayuwarsa. To duka wannan sakayya ne na wannan izgilin da suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To wa'annan kenan mutane guda biyar waɗanda suka yi manzo sallallahu alaihi wasallama izgili.
Na'am.
Shine min jami'il mustahzi'ina ba'da al-hijrati fa minhum man qutila wa minhum man ahlakatul amralu kenan.
Na'am.
Yawa, daga cikin su kuma wayansu kuma haka suka shutu kawai kaman wasa kaman wasa, shuta ta zama gaskiya ta halakar da shi.
Na'am.
To wannan shine ainihin kaɗan daga cikin bayanin waɗanda suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam izgili daga cikin Qurayshawa.
Na'am.
Sai as'ila.
As'ilatu.
Na'am, tambayoyi.
ماذا عملت قريش بعد أن رأت استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر الدعوة ودفاع عمه عنه؟
Na'am. Maza amilat Quraishun, menene Quraishawa suka aikata ba da an ra'at, bayan sun ga istimraran nabi sallallahu alaihi wasallam, zarshewa da kuma ƙara ƙarfafa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama fi nashri da'awati, a cikin yaɗa wannan kira zuwa ga kaɗaita Allah. Bayan sun ga annabi ya ƙara zarshewa da ainihin ƙarfafuwa a kayi, to me suka aikata? Abu da suka aikata ɗin kenan, sai suka ji gaba da ainihin masa ainihin izgili daban-daban Da kuma masa duk abin da baya so dai, tun da dai sun ga hanyoyi kam na sauƙi da na dabarbaru duka, su je da wannan, su je da wannan, duka abin bai yi fa'ida ba, to sai suka ji gaba ainihin wato masa abubuwa waɗanda ko in ya yi fishi ransa ya bashi, to ainihin zai daina yin abin da su ɗin ba sa so, shine kira zuwa ga kaɗaita Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Na'am.
بماذا كان يقابلهم الرسول صلى الله عليه وسلم؟
To da suka yi masa abubuwan da ba kyau ba daɗi na izgilin,
نعم.
menene shi kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine manzo, shi kuma da me yake karɓan wannan abun da suka yi masa?
نعم.
Kenan shine waɗannan sifofi: hilmu, saburu, luɗufu, afu.
نعم.
Da shi yake ainihin karɓansu, ma'ana ba zai kula da su ba, shi kan ma ƙara taimaka musu da nema musu zaman lafiya da ainihin musu addu'a Allah ya shirye su, kamar yadda Imam cikin bayanansa na ɗazu cikin masallaci na cewa haka bayin Allah suke dama, idan an ɓata musu su ba sa yin mummunan magana ko mummunan fata, a addu'a suke yi na cewa Allah shirye su, domin ba su da ainihin cikakken sanin abin da mai kiran nan yake a ciki, shi yasa suke masa haka.
نعم.
To wannan shine al'ada na manyan bayin Allah, musamman annabawa.
نعم.
Na'am.
من كان أشد إيذاء للرسول صلى الله عليه وسلم؟
Su wa'yanne ne suka fi tsananta wahal da ko cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama? Su ne wa'yannan da aka lissafa: Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbatun Abi Mu'aydin, Walid bin Mughira.
نعم. هل انتقم الله من المستهزئين؟
Shin Allah ya azabta waɗannan da suke masa izgili? Ma'ana eh, Allah ya azabta su, domin kowa ya ga ainihin yadda ƙarshensa ya zamana.
نعم. نعم.
Na'am.
الخلاصة.
Alkulasa, zaɓe.
أخذت قريش في إيذاء الرسول صلى الله عليه وسلم.
Qurayshawa sun kasance a cikin ci gaban cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وكان يقابلهم بالحلم والصبر.
Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya zamo yana wato tinkaransu, ma'ana yana karɓan abin da suka yi masa ɗin bilhilmi. Ya Hausan tana da wani abin nan ne? Yuqabil huɗu.
Haƙuri.
Hmm?
Haƙuri.
Haƙuri?
Haƙuri ake fassara haƙuri.
To shi kenan. To,
Ko da ya haƙuri ne a cikin.
Na'am, na'am. Na'am, to shi kenan, duka dai abin da ake nufi haƙurin ne.
نعم.
Ma'ana ka karɓi mummunan abin da aka yi maka da kyakkyawan sakamako.
نعم.
Shi ne muƙabala ɗin kenan. Muƙabala kan ba ainihin bayan kun zauna gaba da gaba, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa.
نعم.
Ba shi ne muƙabala ba kenan?
نعم.
To idan su sun yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam abin da suka yi masa, shi manzo kuma ga abin da zai yi, zai musu kyakkyawan sakayya. Shine tariya ɗin kenan ko kuma muƙabala kenan.
نعم.
Na'am.
وأشد أعدائه أبو جهل وأبو لهب وعقبة بن أبي معيط.
نعم. Mafi tsananin ainihin gaba ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mafi tsananin a wahalarwa daga cikin abokan gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne Abu Jahal da Abu Lahab da kuma Uqbatun ibn Abi Mu'ayt da sauransu.
نعم.
Wannan darasi ya kare a nan.
نعم.
Sai abin da jama'a suka bayar akan.
Za mu ƙara darasi sai mu maimaita, ko za mu maimaita wannan muke jama'a?
Ya isa haka ne ta? To, akramakallah, aji sun ce a maimaita abin da aka yi.
Ta.
Na.
Allah taimake mu.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah Rahmanir Rahim.
إيذاء قريش للرسول صلى الله عليه وسلم.
Na. Wahalar wanda Qurayshawa suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. أخذت قريش تؤذي الرسول صلى الله عليه وسلم.
Qurayshawa sun ci gaba sun kasance cikin cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وتستهزئ به خصوصا إذا ذهب إلى الصلاة.
Kuma suna masa izgili da yaudara.
نعم.
Musamman shine kususan kenan, musamman lokacin da yake tafiya zuwa wurin sallah.
نعم. نعم. بعد أن رأت استمراره في الدعوة ودفاع عمه عنه.
Lokacin da zai tafi wurin sallah, daga cikin abubuwan da suka yi masa akwai waɗanda suke ainihin haƙa rami sai su binne ainihin wato su gyara su mai da shi kamar yadda hanyar take, ba za a ga alaman wani abu na cewa rami ba ne.
نعم.
Domin manzo sallama a manufarsu idan ya zo ya hau sai ya fada a cikin wannan ramin domin ya cutu.
نعم.
Kuma suna sanya ainihin ƙaya, suna sanya ƙaya a kan hanya domin manzo sallama ya zo ya taka wannan ƙaya ta soke shi.
نعم.
To abubuwa da yawa dai maƙiya suke wa manzo sallama, tunda sun ga su same shi a waɗansu gurare yanda suke so su yi masa ba zai samu ba. To tunda zuwa sallah kam yawanci lokatai gaba ɗaya zai fita ya je wurin sallah, to nan ne suke masa wannan makirci da izgili.
نعم.
Na'am. Bayan kuma sun ga a istimrarahu, a zarshewa da ci gaba fi da'awati a cikin wannan kira na kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم.
Na'am.
ودفاع عنه عنه.
Da kuma kariya da kuma tarewa da babbansa yake masa, duk abin da suka tashi za su yi masa, babban ba zai ba su ba. Haka kuma in sun nemi cewa babban nasa ya ainihin wato ya taka masa birki, nan ma babban shi kuma saboda hikima irin na bayin Allah ba zai fito wato a fili ya ce ba zai musu ba, sai ya roƙi kaman umarni ne amma roƙo ne ko kuma isarwa ne, sai ya isarwa annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da mutanenka suka roƙa suka nema. To shikenan annabi kuma direct kawai sai ce lamarin nan ba za a fasa ba, ba za a ja da baya ba, abin da suka nema ba za su samu ba.
نعم.
Shikenan babban sai ya ce musu ya yi shi ma bai ya shi zai ci gaba da ainihin wato abin da yake a kai na kira zuwa kaɗai ta Allah.
نعم.
Shikenan sannan sai kuma su sake zuwa masa da wani hikima shi babban. Shi ya sa ma har ƙarshe kam suka zo da ainihin wani wannan saurayin wanda suka shewa ainihin babban nasa ya karɓi wannan matashin saurayi kyakkyawa ya ba su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana a madadin canji kenan, domin su je su tsare annabi sallallahu alaihi wasallama yana wurinsu, shi kuma wannan ya zauna a wajen Abu Talib ya ci gaba da ainihin masa hidima, ya zamo shi ne yaron gidansa kenan.
نعم.
To duka Abu Talib bai karɓa ba a wannan zango kan ma shi ma fitowa ya yi, ya ce a wannan wani irin ainihin shawara ce ko kuma dabara ce.
نعم.
Ni in ba ku ɗana ku je ku kashe, tunda dai muna jayayya, ku zo min ta nan in kange, ku fito min ta nan in kange, don dai ku wahal da shi wannan ɗan nawan, amma kuma ƙarshe ku ce za ku zo ku canza min da wani yaro naku, ni kuma ɗan naku in aje shi, in lura da shi, ya zamo shi ma wani mutum wanda za a buga misali da shi, ni kuma nawa kun je kun halakar da shi. Wannan wani irin shawara ce, dabara ce, ba zai yi ba. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم يقابلهم بالحلم والصبر واللطف والعفو.
Na'am. Manzo sallallahu alaihi sallama idan suka yi masa abin da ba kyau ba daɗi, shi kuma sai ya tare su da haƙuri. Ya tare su da haƙuri na hilmu da haƙuri na saburu. Masana suna bambanta ainihin haƙuri na hilmu da haƙuri na saburu. Yawwa, domin ko da a halaye irin namu na ɗan adam, wani haƙurinsa wato idan ba a taɓa shi ba, ba zai taɓa ba, idan ba a yi masa ba, shi kuma ba zai yi ba, shi ne haƙurinsa. Wani kuma ko an taɓa shin ba zai taɓa ba, ko an yi masa ba zai yi ba. To kaga haƙurin nan kashi biyu in muka duba, wanda ba a taɓa shi ba ya ce shi ma ba zai taɓa ba, lallai mai haƙuri ne tunda ba ya taɓa mutane. Amma wanda aka taɓa bai rama ba, haƙurinsa ya fi ƙarfi akan na farkon nan nake gani. Ba ma kuma abin da kenan masana suke nunawa, ƙarfin haƙuri na sabru da na hilmu ɗin. To shi a manzo sallallahu alaihi dukkansu ya sifantu da su, shi ba zai taɓa ba, ba zai wahalar ba, ba zai cutar ba. In an taɓa shi, in an wahal da shi, ba zai rama ba. Sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma mai tausasawa ne, bayan ya yi maka haƙurin kuma har yanzu sai ya ci gaba da ainihin kusatar da kai a wajensa, yana nema maka hanyar zaman lafiya da hanyar tsira, irin luɗufi nasa, wal'afi da kuma yafiya, manta duk abun nan da kai masa. Duka sifofi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
نعم.
Wa kana
وكان أشدهم إيذاء للرسول صلى الله عليه وسلم أبو جهل وأبو لهب وعقبة بن أبي معيط والوليد بن المغيرة.
Na'am. Wa kana ashaddahum iza'an lirrasuli. Mafi tsananin sutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam su ne Abu Jahalin wa Abu Lahabin da Abu Lahab wa Uqbatu ibn Abi Mu'aydin da Uqbatu ɗan Abi Mu'ayt.
نعم.
Shi daga cikin abin da Abu Lahab yake yi, in muka duba kaɗan a sharhi na ƙasa ko?
نعم.
Kana ya ba'ul qazara ala babin rasuli sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Shi Abu Lahab ya kasance yana sanya ƙazanta, duk abu mai muni na ƙazanta sai ya sanya shi ya ajiye shi a ƙofar a manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙofar gidansa, saboda da ya fito sai ya taka wannan abu. Min zalika, daga cikin abubuwan da shi Abu Lahab yake wa manzo sallallahu alaihi wasallam abubuwa waɗanda ba su da kyau, annahu ra'ar rasula yusalli marratan, Wata rana ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah. Fakanaqahu kanaqan shadidan. Sai ya zo ya kama manzo sallallahu alaihi wasallama, ya makare shi da ainihin rigansa, ya matse wuyansa, matsewa mai tsanani. Faqbala Abubakarin, sai na Abubakar maza shi kuma da ya ji abin da yake gudana ya fiskanto, ya zo shi da gaggawa, wa kallasahu minhu, ya kuɓutar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuɓutar da shi daga wannan halin da shi Abu Lahab wato ya ɗora shi a kayi. Wa ƙala, sai na Abubakar da ya kuɓutar da manzo sai ya ce, haba ko bayan Allah, a taqataluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum? Me yayi zafi ne yanzu za ku kashe mutumin da don ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala shine Ubangijinsa, ya kaɗaitar da shi, yana kira zuwa ga a kaɗaita shi a bauta masa, don ya faɗa muku wannan ne kawai kai za ka yi masa haka, ka matse ainihin wato wuyansa. Alhali kuma abun da yake kiran ku a kayi ba a ka ya kawo muku wannan abun ba, ya zo muku da hujjoji na cewa a Allah ne ya aiko shi, ya ba shi umarni ya zo ya yi kira zuwa ga ainihin kaɗaita Allah da yaɗa wannan a kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ba shi izini, don ya faɗa muku sai ku ce za ku kashe shi, kun yi abin da ya dace kenan. To wannan yana daga cikin abubuwan da Abu Lahab daga cikin shutar wanda ya manzo kenan sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu kuma da kuma Uqbatu bin Abi Mu'aydin, da shi Uqba dan Abi Mu'ayt, wal Walid ibn al-Mughira, da kuma Walid dan Mughira. Na'am.
وقد انتقم الله من جميع المستهزئين بعد الهجرة.
Haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala ya azabta, ya kama dukkan waɗannan da suke masa yaudara da izgili da shutar wannan, Allah ya kama su, ya azabta su a bayan hijira aka yi musu wannan waƙiya.
نعم. ومنهم من قتل ومنهم من أهلكته الأمراض.
Daga cikinsu akwai wanda aka kashe shi ainihin wato kashewa wanda yake mafi muni ma daga cikinsu, domin kashewan ma a hawa-hawa ne, shi ya sa ma a shari'a ta ɗora mana ko da yanka dabba za mu yi da makamancinsa, to ainihin wato mu kyautata wannan yanka. Kyautatawan shine sassautawa da kaifafa ainihin wuƙa da kuma yin aiki a lokaci guda, ba a jima ana yi ba. To kaga kenan shine wa iza qataltum fa ahsinul qitla. In za ku kashe ma, to ku kyautata wannan kashewa, ma'ana yankan kenan. To ashe kashewa ma akwai kashewa wanda yake mai muni. To daga cikinsu akwai wanda kashe shin da aka yi ma kashewa ne mai muni. Daga cikinsu kuma akwai man ahlakatul amralu, akwai wanda wato ko kuma waɗanda cututtuka suka zama sanadin ainihin mutuwarsu kenan, kashe su. Kamar wanda muka ambata ɗazu, su zama sanadi ya same su, sai ya zama na babban ciwo ne, ainihin babban musiba ne da za su zama ajalin kowannensu. Na'am. As'ilatu? Na'am, tambayoyi.
ماذا عملت قريش بعد أن رأت استمرار النبي صلى الله عليه وسلم في نشر الدعوة ودفاع عمه عنه؟
Na'am. Menene Quraishawa suka aikata bayan sun ga zarshewan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin yaɗa kira zuwa ga kaɗaita Allah? Wa difa'i ammihi anhu, da kuma kariya da babbansa yake masa.
نعم. لماذا كان يقابلهم الرسول؟ Kuni shi ba amsa ba.
Da menene manzo sallallahu alaihi wasallama yake ainihin tinkaransu in sun yi masa abin da ba daɗi? Shine kenan yafiya da kuma
الحلم والصبر.
Yauwa, wannan da luɗufi da saburu da afu da hilmu, da su ne manzo sallallahu alaihi wasallama yake karɓan su.
نعم.
Na'am.
من كان أشد إيذاء للرسول صلى الله عليه وسلم؟
Su wa'anne ne suka fi tsananta cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam? Su ne wa'annan da aka lissafa.
نعم.
Na'am.
هل انتقم الله من المستهزئين؟
Shin Allah ya azabta waɗannan da suke masa izgili a ƙarshe?
نعم.
Na'am, eh, haka.
الخلاصة.
Alkulasa, zaɓe.
أخذت قريش في إيذاء الرسول صلى الله عليه وسلم.
Ƙuraishawa sun doge, sun zarshe, sun kasance a cikin cutarwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وكان يقابلهم بالحلم والصبر.
Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana tinkaransu da haƙuri na hilmu da kuma haƙuri na sabru gaba ɗaya.
نعم. وأشد أعدائه أبو جهل وأبو لهب وعقبة بن أبي معيط.
Wa'yanda suka fi tsananta gaba ga manzo sallallahu alaihi wasallam da cutarwa su ne Abu Jahal da Abu Lahab da Uqbatu bin Abi Mu'aydin da sauransu.
نعم.
Alhamdulillah.
الحمد لله.
Nan ne ƙarshen darasin. Tayin kuma ya yake?
Sai a duba akwai mai tambaya a tambayi malam a cikin darasin da aka yi.
To, ko da yake umarni ne ko kuma ya fito daga bakin imam, amma idan an yi ta za mu mai da abin magana a wajen imam, shi ne mai amsa abin da aka tambaya.
Tambaya a darasin da yi.
Na'am?
Ko wata kalma kila a darasin da aka yi ke nufi.
Na'am, to shi kenan.
Ba wai tambaya da gefe ba. Tambaya a cikin karatu da aka yi. Kila ko kalma da ake buƙatar tambaya.
To alhamdulillah. Eh, shi kenan. An fahimta.
Na'am.
Don ka san lamarin tambaya wani abu ne mai girma, amma a ɓangaren abin da muka karanta, tayo a wajen tambayan ma sai ya zama na in akwai kuskure ma a cikin karatun farko, kaga sai a ƙara dubawa don a samu hanyar gyara. Ya taimake mu. Babu tambaya kuma za a miƙa abin magana wajen imam saboda shi gaba da ainihin ɗora kalmomin da ya sawwaƙa da kuma addu'a.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin.
Kafin addu'a, ni bai yi tambaya tun da ba su yi tambaya wa malam ba, amma su za su tambaya malam.
Na'am. Na'am.
Da aka ce wa kana yuqabiluhum bil hilmi was sabri wal lutfi wal afwi. Shi malam ya fassara mana kalmomin nan guda biyu. So me muka fahimta a fassarar da malam ya bambanta mana hilmun Ya bambanta mana sabar. Malam ya ce da haƙuri na hilmu da haƙuri na sabar. Amma akwai maganar da ya yi wanda ya bambanta hilmun me yake nufi, sannan sabarun me yake nufi. Amma dukkan su haƙuri ne.
Na'am.
Ko da ɗaliban da ke tambaya.
Oh.
Da kowa zai tambaya, ni ne wanda tambaya wa ɗaliban da yi kar makalla.
Na'am, na'am.
Na'am.
Kamar yadda malam ya yi bayani, akwai wanda in an taɓa shi yana shiru da zai rama.
Na'am. Na'am.
Ko wanda kuma in an taɓa sai an taɓa shi sannan ya rama.
Na'am.
Ina kamar shi ne fassarar yadda ya fassara.
Na'am. Saboda haka shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ka masa ma yana da ikon da zai rama, amma ba zai rama. To da shi ne hilmu. Haka kawai abubuwan da suka dame shi ba zai maka, shi ya maka ba zai maka ba. Yana haƙuri da yanayi ba zai yi ba. In an masa kuma nan ma baya rama. Wannan shi ne fasara da bani Allah saka da alheri. Saboda so yake mu tashi da fahimtar kalmomin da aka fassara mana. Wannan ya nuna ana bin karatu ma Allah saka da alheri.
Alhamdulillah, saka.
Kuma lokaci ya yi mana.
Ya Allah. To alhamdulillah, kuma ina dai mai ƙara ba da haƙuri saboda samu kanmu cikin tsaka mai wuya a cikin wannan haraka ta wannan karatu. Ba mu zaci a cikin shekara ɗaya ko kuma in ce hakan dai kamar cikin shekara ɗaya za mu samu kawunanmu a cikin gudanar da wannan karatu. Mun fi so tukun sai mun gama firamare tukun. Yauwa, mun yi jarrabawa, mun ga inda to sai ya zama tun farko farkon lamari sai muka samu kanmu a cikin wannan yanayi. Don haka jama'a kar a ga ainihin yanayin saukowa daga cikin yadda aka, domin faruwa faruwa ne, uzuri ne yake shigowa. Amma in ya shigo din, mu dubi muhimmancin kawai kai niyya ka zo wurin karatu kawai, a dubi muhimmancinsa. Yawwa, akwai hadisai ma suke cewa ka halarci wato wurin karatu, baka rubuta kalma ba, baka karanta harafi ba, to ladan da za a baka yana da yawa. Ladan da za a baka yana da yawa. Baka yi karatu ba, baka yi rubutu ba, ka zo ka zauna. To belle in ka zo ka yi karatu, ka fahimci wani abu, ka ƙaru. To don haka mu dubi muhimmancin abin da yake a wajen makaranta, kar mu dubi masu karantarwa, tunda kuma bayin Allah sun yi hidima, sun yi ƙoƙari, sun mana gata, sun gyara mana wuri, sun tanada mana littattafai da haske ba da rana ba ne, belle ashe muna cikin uzurorinmu. To mu ci gaba da ainihin ƙoƙari a wajen zuwa saboda samun wannan lada da kuma samun ƙarin ilimi na addini. Allah taimake mu, Allah kuma ya ƙara ba mu haƙuri, Allah ba mu zaman lafiya, ba mu ruwa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alheri malam.
Amin.
Bisa abin da ka gabatar, muna addu'a Allah ya saka mana da alheri. Shi sarki malamai da ya samu wato uzuri na taro ya halarta ya sa bai samu zuwa ba. Ina fata Allah ya yi shi lafiya. Kuma da safe ya kasance tare da mu a nan santan saboda akwai taron da aka yi yau da safe na kulle dauran da aka yi na tsawon sati guda. Yau aka yi wannan dauran, shi sarkin malamai yana cikin malaman da suka gabata suka halarta da safe har suka gabatar da jawabi. To a nan ma kuma yake ce mini yau yana da wannan uzuri na rashin zuwa karatu, amma kuma kun ga da ke shi harkar karatu haka yake, kun ga gashi da mun samu dama mun yi karatu ɗin. To wannan shi ne, muna fata Allah ya saka wa shi sarkin malamai da alheri da kuma wakilin nasu shi Malam Baboro da ya zo ya zauna a wannan wajen zama mai gabatar mana da karatu da muka fa'idanta da shi gaskiya.
Allah ya saka masa da alheri. Allah ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa kullum. Allah kuma ya taimake mu a cikin al'amura. Allah muna roƙonka, muna kaskantar da kanmu gare ka. Bukatun alheri da muke da shi Allah ya biya mana. Damuwoyi da muke da su muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. To, mun gama, za mu yi addu'a ne? Sai addu'a ko? To, sallu ala nabi karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu kyau da siffofi maɗaukaka ka ga mana bukatu na alheri. Wannan cibiya da albarka da aka kafa, Allah ka saka waɗanda suka samar da ita da alheri. Wanda aka yi wannan aiki domin su samu lada, Allah ka kai musu waɗannan ladadaki. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka kore mana alheri a rayuwa. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su waraka. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. In tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Muna fama da rashin ruwa, Allah muna roƙonka ka shayar da mu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka azurta mu da shugabanni na gari. Allah ka ƙara alheri a wannan gari namu da albarka da ɗaukaka da ci gaba da nasarori. Wannan cibiya tamu Allah ka ba mu ikon kiyaye ta da yadda abin da ya kamace ta. Wanda suka samar mana da wannan waje Allah ka sassaka musu da alheri game da mafi alherin abin da suka yi mana duniyar su da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To, Khalifa, masha Allah. Kawakala.